الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم نشرح لك صدرك.
ألم نشرح لك صدرك.
ووضعنا عنك وزرك.
ووضعنا عنك وزرك.
الذي أنقض ظهرك.
الذي أنقض ظهرك.
ورفعنا لك ذكرك.
ورفعنا لك ذكرك.
فإن مع العسر يسرا.
فإن مع العسر يسرا.
إن مع العسر يسرا.
إن مع العسر يسرا.
فإذا فرغت فانصب.
فإذا فرغت فانصب.
وإلى ربك فارغب.
وإلى ربك فارغب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tafsiru surati Alam Nashrah Laka Sadrak. Suratu Sharhi wa hiya makkiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala na cewa alam nashrah, ba mun buɗe maka sadaraka, zuciyarka ba? Ai bala, mun riga mun buɗe ma zuciyarka. Allah ya yalwata ta da haƙuri, Allah ya yalwata ta da juriya.
Allah ya yalwata ta da tsikewa. Wa wada'na, wannan irin tsayawa na annabi da jajircewa, malam, ba zai yi ba sai da taimako daga Allah. Wa wada'na anka wizrak, kuma mun sarayan maka da duk wani nauyi naka in akwai, na yanzu da na nan gaba. Allah ya sauke masa, ya ture masa nauyinsa da yake kansa na zunubai in akwai ma. An gafarta masa abin da ya gabata da abin da zai zo ga kaddarawa in zai zo. Alladhi anqadha dhahrak, wanda ya nauyi bayanka, tunda zunubi yana nan akan mutum, lodi lodi, kwantena kwantena. Wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka ma sunanka. Kaga Allah ya ba annabi Muhammadu abin da ya bashi, shi ya ɗaga sunan da kansa. Mai riya ba sai ka yi riya ba, ba sai ka yi sum'a ba, suna ran da Allah ya ɗaga ka suna za ka yi. Sai ka nemi ka ɓoye, ana ƙaƙulo ka, ana tono ka, kana gudu kana canza wuri, ana ƙaƙulo ka. Ina ka ga Uwaisu rahimahullah.
Amin.
Wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, fa inna yusran ma'al usri. Lalle sauƙi na nan tare da wuya. Duk inda abu ya kai yayi ƙamari, tsanani yayi tsanani, to sauƙinsa ya zo. Wa inna ma'al usri yusra, lalle fa sauƙi da nan tare da tsanani. Abu duk inda kai ƙamari, to sauƙi na tare da shi. Ko wace sauƙi na nan tare da duk wani abun da ya ƙamari. Za ga yana dab da ya kwance, yana dab da ya ainihin sunce. Fa idza faragata, idan ka gama hada-hada ko ka gama ibada, duk dai lokacin da aka gama kwance rikicin da ke gabanka, fansab, tsaya wurin bautan Allah. Hey, ana gama hada-hada, an gama, an gama, rikici ya kwance, ya kwance, ɗora ibada, ɗora ibada. Kana dawowa daga aiki an tashi, ɗora ibada. Kana tasowa daga gona, ɗora ibada. Tan kana tasowa daga ainihin hada-hadanka, ɗora ibada. Wa ila rabbika farghab, sannan ka roƙi Allah. A ainihin farghab ila rabbika, ka yi kwaɗayin nasara zuwa wurin Ubangijinka, don komai na hannunsa. Al'umuru biyadaihi. Wannan tarjama ga irin bayanin da malam yi wa surar. Aya tun ta ɗaya tara su gaba ɗaya zuwa aya ta huɗu, kamar rabi kenan. Ya ƙulu ta'ala mumtannan ala rasulihi. Allah ta'ala yake magana yana mai gorantawa manzonsa, yana ƙirga masa ni'imomin da yi masa daban-daban. Alam nashrah laka sadrak, ai nuwassi'uhu sadaru ɗin kenan. Mun buɗe ba mun diga mun buɗa ma ƙirjinka ba, mun faɗaɗa shi. Abinda annabi zai ɗauka in an kasa 100 an ba mutum da ya bai ɗaukuwa. Duk yan zuciya za ta cika. Abin dole ya gurtso ya waje. Amma shi ko annabi zai kwashe abin gaba ɗaya. Li shara'i addini, don riƙon shari'o'in addini. Ka duba musuluncin nan gaba ki ɗaya yana cikin zuciyarsa, yana cikin ƙirjinsa. Isa da Allah ya san ana da ana menene ana ce Allahumma ja'al fi sadri Nura wa fi qalbi Nura.
Sadaru nan ne tushen abin ɗin. To Allah ya riga ya buɗa, ya yalwata, ya faɗaɗa ƙirjin annabi ainihin lishara'i addini, ga shari'o'in addini. Wadda'awati ila Allah, da yin kira zuwa ga Allah, babu ji babu gani. Kuma haka ya kamata duk musulmi da musulma su kasance. Amma a ra'asil umma, malaman addini da mai karatun addini da ɗalibi mai karatun addini, ya zama a ainihin shari'o'in nan ya ƙunshe su, sannan kuma ina kira zuwa ga Allah. Kada ya kasance a ce maka ka yi karatu ka gama kuma ka koma kasuwanci. An faɗi ba launi. Dama mutanen ƙasar na abin da suka ɗauka karatu haddan ƙur'ani. To shi kenan sai ka ga an kawo yaro tafis ya haddace ƙur'ani. Ɗan gata an buɗe masa shago. Sai an kashe yaro. Kaga yaro ya yi haddan alƙur'ani, badalan ya ɗora karatu inda zai ci gaba da ainihin isar da saƙon Allah, aikin manzon Allah, sai kaga an ware garken shanu an bashi. Bi'sal aba'u. Kun kashe yaro. Ana son ya baro kiwon awaki, ya samu duk abin da ake nema, ya baro kiwon shanu, yanzu ya koma kiwon mutane, kaga ya ci gaba. Tunda babu duk annabi a annabawan nan da aka aiko ba wanda bai kiwo ba. Har aka tambayi annabi, a kai ma ka yi kiwo? Ce na yi. Ba ma dabbobi na ne ba. Ina zuwa ni da yan wasu kwandaloli da suke bani. Ake bani nake rayuwa a kai. To saboda haka nan ka zo Allah ya sa kai ilimin addini, ka haddace alƙur'ani, ka ɗora shari'a a ciki, ka san makamai, mahaɗan alatul amali. Ka iya nahawunka, ka iya sarrafinka, ka iya mai ɗinka, kawai ba zama kiyon mutane. Amma ka fi ƙarfin shago ai. Ka wuce a ce kai karatu ka gama, ka hana idon ka bacci da daddare, sannan kuma abun banza ka koma shago. Ai uba ka haƙura. Har kana son Allah, har kana son manzon Allah, kuma aka dace shi ma yaron yana so. Domin da dama akwai wanda yake son shi ga abun da ɗansa yake so ya kasance, shi kuma ɗan baya so, ka ƙyale shi. Tunda kada a biyu babu. Amma dai shi gaba da jan hankalinsa, inda rabo sai ga ya dawo. Fagen da'awa mutane sun yi kaɗan. Ɓarna da ɓata ya yi abin nan. Sannan kuma abin ɗalibai ana nuna musu kyakkyawan riga, ana nuna musu iya sa hula, ana nuna musu yadda ake cin duniya da tsinke. A koya masa zuhudu, a koya masa menene, ko da gidanku da kuɗi. Da mafi yawancin a galabiya malaman zuhudu ya'yan masu kuɗi ne. Tunda ba a gane kai mai zuhudu ne ya kama mallaki dukiya. Mutum ɗin zan ɗauko maka ka tuna Abdullahi bin Mubarak. Shi kenan a wurin ainihin a jikokin baban shi. Kakan shi za a ce. Ka duba yadda ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya damƙa ta a hannun bawan nan. Shi kuma bawan aka ba shi ‘yarsa suka haifi wannan yaro, gaba ɗaya dukiya ta zama a hannunsa. Idan yana sadaka, sadakarsa ta wuce hankali. Sai dai je duba, mun san lokacin akwai amana, yana cewa kawai idan bayansa duk wanda zai ba da sadaka, in dai kyauta za ka bari, ce sallami wancan, to ka ɗiba haka ka miƙa masa. Ka cika hannunka ne ka miƙa masa, kar ka ƙirga. Saboda yana son Allah ya tashi biyansa ya biya shi kai ƙirga. Har dukan bayansa yake. Duka ya ko a ce yana ladabtar da bawan da aka ce sallami wancan fakirin, Ko waccan jatumar je kai mata kaza, in ya tsaya yana kirgawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, ladabtar da shi yake. Ba an ce ka je ka sallame shi ba. Amma fa in kaga yadda yake bin diddigi a wurin dukiya kuma subhanallahi, ya taɓa faɗuwa aka cuce shi ko dirhami ne ko nawa ne ya kwana bai bacci ba nan. Yana kuka an cuce shi, an cuce shi. Ka tsare dukiya, wauta ne ka bar dukiya kwaƙiwa. Allah kai zai wa azaba. In ka tashi bayarwa ne wanda ka ga nan wurin ya dace yanzu abin da ka to yi abun gaban ka gaɗi. To saboda haka nan ba ana magana kamar yadda musu mu Hausa an ɗauka ba mai addini sai talaka. Shi ne wanda ya karatu ya zama liman, shi ma babu hanya da an sama masa hanya sai tarkata ya watsar. Abun banza jarin takalmi an bashi sai daina koyarwa. Ina tsiya ina ainihin abin nan. Wadda'awati ila Allah. Wal ittisafi bi makarimil akhlaqi, da siffatuwa da kyawawan halaye. Kun ga ɗaya, biyu, uku. Ko? Na ɗaya, a buɗe zuciya, buɗe masa zuciya, buɗe ƙirjinsa don ɗaukar abubuwa. Na biyu, kira zuwa ga addini. Ba sa son larabcin Hausa, in larabci larabci, in Hausa Hausa. Da Hausa na tambaya ta. Kira zuwa ga addini. Allah ya buɗe zuciyar tana da haƙuri. Saboda kafin ici nasara har a ƙarshe ta kai an ɗauko mahaifar raƙumi an ɗora masa. Amma duk ya yi haƙuri. Kuma da aka tashi za a halaka wa'annan mutane, ce Allah ce ka ce in halaka su, in halaka su, ya ce a'a, Allah ba su sani ba. Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. To sannan na uku, ainihin da siffatuwa da kyawawan halaye. Masu son su yi da'awa ba fa dama ka yi iya da'awa baka da kyawawan halaye. Dole ka siffatu da amana, ka siffatu da gaskiya, ka siffatu da son ka amfani jama'a, shine a tabligh. Dole ka siffatu da me ike da suna, hai, na rasa inda zan kira shi ne ma yadda za a gane, da fasaha da wayo. Dolo ba in aka ce yau dolo ya wuce gaban addini, addini kan cutu. Dole ka zama haziki mai fasaha, ka haziƙantar da kanka. Zama da haziƙai, karatun haziƙai na mai da mutum haziƙin. Na mai da mutum haziƙin. Sannan ga Alƙur'ani, ga sunnan manzon Allah. Kana lura da yadda abubuwan ke zuwa, zai maishe ka haziki. Amma a ce ta hannunka an zo a ta hanyar magana ko ta hanyar mu'amala an cuci addinin musulunci, abu bai yi ba. Dole ka zama ka siffatu da amana kafin ka fara da'awa, ko kuma lokacin da kana da'awa fara su gaba ɗaya da amana, da gaskiya, da isa son sadaukar da lokacin ka shine tabligu. Lokacin ka gaba ɗaya ka ba al'umma shi. Ba ka ce to banda sarari da ba ku Asabar da Ladi, a gaba ɗaya za ka ba su. Duka satin za ka ba su, duka watan za ka ba su. Illa an san kai ɗan adam ne, ko inji ana kashe shi ya huta. Ko inji ana kashe shi ya huta. Sannan kuma na ƙarshe, dole ka zama faɗakakke duk abin da zai zama illa ba ka sauraron fudulu. Ba ka ɗauki fudulu shirme ka riƙe banza ka kalla wofi ka gan shi. A'a, abin da yake da muhimmanci shine za ka tsaya ka ji shi. Kada ce kakka wurga kanka inda baka sani ba, shikenan ka zama shashasha. Gaba ɗaya ga illoli ga musibu ga ni ba sani ba. Ni ba zan ce wannan ka cutar da kanka, ka nakasa kanka. A'a, duk tsiya inda take bullo ya zama kana da labarin ta. Duk wata fitina inda za ta so ya zama kana sane da ita. Duk Abin da zai zama mushkila ya zama kana sane da shi daidai gwargwado. Amma dole ka zama kana lura da haɗarori. In aka zo kan bola, aka zo kan abubuwa marasa amfani, wannan kakka saurara kuma ta kana ji aka ɗaga abu kaga ganye ne ha ya wannan bai da amfani. Kan ma kai wannan haddace shi bai da amfani.
Karamakallah. Haƙuri ba zai shiga cikin wayannan ɗin ba.
Ban ji ba?
Haƙuri zai shiga cikin wayannan.
A yana ciki, amma dai yana suna ƙashin baya. Aka ga siffofin annaba ne, duk annabi wajibi ne siffatu da wannan. Kaga ya ce al'amanatu wajibun ala rusuli, as-sidiq kaga wajibun ala rusuli, at-tabligu wajibun ala rusuli, me kuma al-fitana wajibun. Na tsaya maka ne akan waɗanda suke wajibai wanda malamai sun haɗu a kansu. Haƙuri na ciki, kunya na ciki, amma za su shige duka cikin waɗannan. Min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Ibadodi na ciki, amma makarimul akhlaqi aka ce yau an baka amana ka tsare ka sami lura. Duk wanda aka yi mu'amala da shi ya ci amana, to balal haƙiƙa ya cuci kansa, ya cuci addinin musulunci, ya cutar da al'umman musulmai, musamman da'ire. Muddin aka san ka da amana ɗaya da za ka siffatu da shi, to za ga ana sauraron ka. Za ka ga za a yadda da kai, amma ba ka da amana ta kuɗi. In fito muku fili don ba wanda za a gefe. Ba ka da amana ta kuɗi, ba ka da amana ta alƙawari, ba ka da amana ga mata, ba ka da amana ga menene, ba ka da amana da kaza. An talasta bida'i. Kana da'i, kana walwala da 'yan mata, bisa da'i anta. Karanci kuɗin wannan baka biya ba, kai dubara wurin wannan baka biya ba, kana maganan qala rasulullah, sai ka ga rasulullah ya sure musu tun da irinka ne yake qala rasulullah. Kana qala Allah ta'ala, da an ganka ko jama'a aka ganka a cikin su, aka yi kwamiti da kai a ciki, da an kala je wannan da su ne yan kwamiti, wannan ɓarawo, wannan macin amana. Da dama abin da yasa iyaye ba sa karɓar maganan yara, sun san shi gagararre ne. Sannan kuma sai gashi ya zo gida an ce da wasu haram ne, don haka ba za a durƙusa ba, ce dama baka da kunya ne ka ƙaro da wannan. Amma inda sun san ka da makarimul akhlaqi da menene, za ka na ce eh, ta kowa ba ta da kyau amma tashi tana da kyau. Ko wacce izala, kowa izalarsa ba ta da kyau amma shi wannan izalarsa daban ne. Wannan mun sha gani haka. Duk 'ya'yan gida tarkato su a nemi watsi da su, amma kai dawo gida. Me dalili? Ta ka izalar daban ce. To ashe kenan mu muke ɓata izalar a da rashin amana. Amma an san ka da kunya, an san ka da tarbiyya, an san ka da ɗa'a, an san ka da biyayya ga na gaba, an san ka da kaza, da ka yi magana ko ƙaƙa, idan ainihin su 10, biyar suka ce Allah wadaran ka, sai biyar sun ce a'a, ba ku fahimci yaron nan ba. In ma haka ne ina da kirki. To kuma kullum abubuwa watul buyuta min abwabiha ne. Sannu sannu a san kai wane ne, to zaka iske maganan ka za dinga karɓanta. Annabi na da makarimul akhlaqi. Ka duba suna zaginsa, ana gaba da shi, ana mitin a kashe shi. Cikin masu kashe shi ɗin akwai kayansa a gidan annabi a jiya. Amma ya tsaya ya dage sai a kashe shi, sai a yi ba komai, sai a yi kaza. Amma kayansa na ciki. Na wurinsa, don ba inda za a kai kayan amana ya sha irin yadda za a kai shi gidan annabi. Wal iqbalu ala al-akhirati, da durfafan lahira. Abu nawa? Komawa bautan Allah gadan gadan. Bautan Allah, komawa kama bautan Allah gadan gadan. Wa tashilul ainihin khairati, da sauƙaƙa abubuwan alkhairi, abubuwan albarka.
Ban ji ba?
Wayanda da aka lissafo guda uku, tashilul khairati, iqbal, shi ya sha bamban da wa'incan.
Wanne ne?
Wannan.
Tashilul khairati?
A iqbal.
Eh? Al-iqbalu ala al-akhirati? A da bambanci mana. Da'awa ainihin yanzu da'i nawa ne ba sa bautan Allah? Zai tashi wa'azi. Kuma in zai wa'azi zai faɗi abin da ya dace. Amma bai bauta Allah shi. Duk inda ake bauta Allah za ka samu ba shi. Maganan durfafa, maganan lahira, idai tara yan kwandalolinsa. Kafin ya hau mimbari an ajiye masa kaza. In ya sauka daga mimbari a bashi kaza. Ba akwai dawa ba? Ina fuskantar lahira, ya kamata ya nemi yadda Allah da wa'azinsa. Akwai bambanci kamar sama da ƙasa. Wannan a ce ma tashilul khairati, wannan kaman ammewa ne bayan an kekkebe. An ware da'awa, an ware makarimul akhlaqi, an ware durfafan lahira, kai da sauƙaƙa duk abubuwan da za su zama alheri. Falam yakun dayyiqan harijan la yakadu yanqadu li khairin. Annabi bai kasance mai ƙuntatacciyar zuciya ba, ma'ana matsatsiya. Ai kaga mu yanzu da abun da ya taka kara ya karya da bai taka kara ya karya ba duk faɗa muke. Na ce to kai haƙuri, kai ba malam ne ce a'a ba wannan malam ne mai haƙuri ba, ni ban yadda ba. Ka cuce ni sai na rama. Mutum zai fito kuma ƙiri-ƙiri ya faɗi, amma annabi an cuce shi in dai abun da ya shafi rayuwar shi ne zai haƙuri. In kana son ka ga fushinsa sai dai in ka taɓo Allah. To a nan fa bai ƙyalewa in ka taɓo Allah. La yakadu yanqadu ko wanda la yakadu yanqadu li khairin, bai saurin miƙa wuya ga alheri. Wala takadu tajiduhu munbasitan, ba ka samun sa a saki jiki. Yanzu ka duba yadda annabi ke sakin jikinsa, ya yi walwala da kowa, ya tara a ci abinci in an zo a ci da talaka da attajiri, har da bayi na cin abinci shi. A akushinsa kafin a fito da abincin ɗin, ana nan an zauna, za a fito da wani akwai, ana fito da shi kowa zai kewaye. Ka duba da i zauna irin zaman zai ci abinci, wani bawa ne ko wani mutum da ya bullo daga sai ce wani irin zama ne? Sai ce kai, ni bawa ne ina cin abinci yadda bayi suke cin abinci, ni ba mutakabbiri ne ba. Durƙusawa yake akan gwiwarsa, ya sa ƙafa, ya sa ainihin ya zauna akan dugadugansa. Haka za a jera a kewaye, yana cin abinci yadda kowa yake cin abinci. Ana zuwa kawai don a samu a ci abinci da shi. Saboda sauƙin ainihin abun nan. Da dama mutane sun musulunta saboda makarimul akhlaq. Adiyu ya musulunta saboda haka. Yace lokacin da ya zo yana masa wasa, ya ce kai ne mai gudu daga addini ko? Kirista ne. Ya dinga jan hankalinsa a hanya kafin su je gida. Wannan baiwa ta tare shi, salamu alaikum, shekaran jiya fa an yi kaza, maganar da kai fa ba su bi ba, kaza kaza da sauransu. Ya ce to shi ke mu je gida. Ko ya aka yi kaza kaza ba mun ce kaza kaza kaza, ce eh aka yi haƙuri ya manzo Allah an gama yi. Ya wuce wannan ya tare shi akan wannan talakan ya tare shi haka har aka karasa gida. Ya koma gefe yana mamaki ya ce tabbas wannan ba sarki ba ne ba. Wannan annabi ne, ba mai irin wa'annan halaye dai annabi. Sauƙin jiki, amma don kana da kato ka cika kana cika kana batsewa kana takabburanci kai ɗin nan a matsayinka mai kaza, a matsayinka mai kaza, ha bisa anta. Wa wada'ana anka wizraka, nan muka sauke maka, muka ture nauyin da ke kanka, muka ɗauke maka nauyi daga gare ka, mun ɗauke nauyi daga gare ka.
Akaramakallah. Kafin a wuce gurin nan, ban gane wannan ibaran ba.
Wanne?
Hatta la yakadu yanqadu lil khairi.
Yanqadu shi wancan dayiqu sadar kenan. Ba an ce falam yakun dayiqan shi manzon Allah. Harijan shi manzon Allah. La yakadu yanqadu lil khairi, wanda ba zai bi alkhairi ba. Ya fito?
Ya fito.
Wala takadu tajiduhu munbasitan, shi wancan dayiq. Ba ka samun sa ainihin yana sake yana walwala.
Cikin al'ummansa. Ka duba walwala a cikin jama'a, za a haƙa ganuwa, shikenan aka ce a raba. Ƙafa 10 mutum 10, ƙafa 10 mutum 10, ƙafa 10 mutum 10. Kowanne wuri a ce to da wane, da wane, da wane kuna nan. Nan ma da wane, da wane kuna nan. Haka je wani ya ce to da wane, da wane da manzon Allah kuna nan. Ba ma shi ke rabon ba. Kasan ya saba da ku. Nan inda za ka je islamiyya sai dai ka wace kai ku share wurin nan. Kai ku kwashe icen nan da ke nan. Maza wasu su shiga cikin kwata su share kwata nan. Kai kuma je ka goggoge ofis. Ustazu yana yawo da bulala. To kaga nan kun saba da annabi. Inda shiga za ku yi aiki sai a yi muku aikin cikin marmari, ƙarshen ta kaga ana faɗa da aikin da kai da yaran kuna ja in ja. Shi yana jin shi zai yi, kana ce a'a to yi wancan ni ga ce to ai mun gama wancan ɗin, yanzu na kai rage. Muna jin labarin annabi ne. Muna karanta wani abu amma ba mu koyi da shi. Musamman masu da'awan ilimi. Tunda menene don mutanen gari attajirin yayi irin wannan ba almajiri ba za ka yi mamaki, amma almajiri ne ya haka ce to ka saba wa Usmanu dan Affan. Ka saba da Abdurrahman bin Auf. Ka saba da wa annabi. Amma kana iya ce ai shi annabi bai da kuɗi, shi annabi kaza, to ga sahabbansa nan masu kuɗi. Ka gaya mana suna ba da kuɗi su ce manzon Allah ba su bar manzon Allah su inda za su je. Duk inda za a fita yaƙi su za su shirya yaƙin, kuma su za su fara ɗebo makamai ya fito waje. Ka duba Usmanu dan Affan, ba shi ana ce shi ya shirya mu'uzamin yaƙin da ifi wahala wanda aka fi kashe kuɗi, shi shirya shi. Doki sai da ya ba da doki take haye guda kaza, raƙuma take haye guda kaza, dinari ya ba da dinari ya ta sama 1000 da ma ƙari, ba zan iya tuna yawan kuɗin ba. Wanda ƙarshen ta in zan lissafa wannan kuɗi triliyon ne yanzu. Amma bai koma gida waje to manzo Allah, Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimake ku insha Allah, duk da abin da ake nema a yi mana magana. Ya koma ya zauna kamar taf'aluna. In tsofaffi kaga tsofaffi an fita da su. Tsofaffi yanzu ga don tsohon ya koma ya zauna, mai ƙoƙari zai turo ma 'ya'yansa, amma wani 'ya'yan ma na gida. Kai dai dai zo yi sallah masallaci, amma ka gan shi a filin aiki amrun sa'ab da abin da zai iya yi. Za ka samu yana share kwatan gidansa da kansa, yana share ƙofar gidansa da kansa ya tube, amma ba ka samun sa ana share da shi a masallaci. Tabo Alhaji Ibrahim yana cewa shi ne ya samu ne kullum zai zauna da safe ana ta karatu, in ana tashi za a shara ya ɗauki littafin zai fita. To da yake a matsayinsa na babansu ya kira shi ce wai kai ba ka da hankali ne. Matashi ne ɗan shekara 30 ko 30 da wani abu. Zai zo da littafi a biya masa karatu, amma an tashi za a yi shara su Alhaji Ibrahim sun tashi har dattijo na za ga ya tashi ya ɗauki tsintsiya. In ga na ce masa baban Kamaru in ya tashi zai ɗauki tsintsiya, amma shi sai ya kaɗa kai kawai goma ya gangara ta gida. Ko kara ba za ka yi ba. Ko kara a irin yadda kake kalelece gidanka ai ka tsakana ce kai ko saka ce wannan. Wani abu mai ake da amfani a kwashi. Wani abu menene an san so in ma ka ce ka je ka juya za ka ɗauki garwa ka juye, ha ba ai yaran nan ba za su banka ba. A je to ai in ba muna nuna muku ba ku san tsaftan ba. Wannan abun bai dace ba a nan, wannan abun bai dace a nan. Ce ha malam ya ce ka kwashe, ce to malam din a za samu malam ya aka tara wancan abu nan. Sai dai masu koyi da annabi, ina masoya annabi, ga mu nan ga mu nan maƙaryata. Ina masu koyi da annabi, ga mu nan ga wace maƙaryata. Saboda haka nan annabi da shi ake tuɓe ai dukkan komai da shi, sahabban nan da su ake tuɓewa ai komai tare da su.
Ba wani mai kuɗi, ba wani kai abun mamaki hadda masu lalura. Ka dubi Amru bin al-Jamuh. Lokacin da yaƙi ya ɓaci aka fita za a je Uhudu. Ina da ‘ya'ya kitika kitika aka ce. Idda ka san zakuna haka Allah ya bashi ‘yan ya samu matsalar kafa shi. ‘Ya'yan suka zo suka ce, mun san zuciyar baba zai ce sai ya fita, da Allah manzon Allah in ya zo ka hana shi, munan duka kuwa zai fita. Sai ce a ai ba zai je ba, Allah ma ya yi masa afuwa. Kafin a jima sai gashi na bingis, bingis. Ya Rasulullahi, yaran nan za su zo su ce ka in fita, ka rabu da su. Ya ce to ai an yi ɓarna sun riga sun zo. Ka rabu da su, kar ka ɗauki maganar su. Yace a ai kai kana cikin wanda Allah ya sauƙaƙewa, ai Allah ya maka afuwan kaza, ai Allah ma ya ce a manzon Allah ina son ga ka gurgu ne, ce ina son ta miƙe ƙafa. Zan je ne saboda ƙafar ta miƙe a aljanna. Kaga Allah taimake ni yin shahada, zan tashi gobe kiyama na tafiya tinkin tinkin sosai. Kuma haka aka yi. Ya je kuma yaƙin kuma ya mutu. Ina jin su ne aka je inda aka binne su aka samu ambaliyan ruwa ya biyo ta wurin, ko wani ruwa da aka sako ta wani wurin, aka ce kai yan Badar ɗin nan fa, yan Uhudun nan, shuhada Uhudun nan matsala za ta same su, a je a kwashe su. Kowa ya san inda babansa yake. Shi da aka je aka same shi aka binne shi da wani abokinsa wanda ba sa rabuwa, annabi ce a haɗa su. Aka je aka tar da shi lahiyansa lau sama da shekara 40. Jikinsa ma na tankwarwa aka ce. Ka duba in mutum ya mutu yanzu kafin safe malam, in haka aka ba hannu sai da karya shi. In dai ka kai safe to sai da karya shi. Dama ana kana mutuwa likitoci za su tara kafan su ɗaure, a tara hannaye a ɗaure, a miƙar da kanka tsaya kam. In ku ba haka ba kana zuwa fa ka ɗauke za ka tashi kamar rodi. Amma shi an ce akwai wani wuri inda aka ji masa ciwo, ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a wurin ciwo. Ɗan da ya janye hannun don ya ga meye a wurin inda ya rufe hannun ya janye sai ya ga raunin gashi nan raunin cakal. Yana sakin hannun ya koma. Sai koma. Suka kwashe gawawwakinsu suka canza musu wuri. Ce maganar musulunci ba da baki ne ba. Ina son manzon Allah ina alama. Ina son Allah ina alama. Ina son addinin Allah ina alama. Mafi. Mafi alama. Sau da haka nan ba ka samu sa ainihin shi ba dayyiqan ne harijan la yakadu yanqadu li khairin wala takadu tajiduhu munbasidan, wanda wannan baraka shi jikinsa da mene ɗinsa hankalinsa a sake, wani ya saki halayensa har ka duba ana aiki fa wuri ya gagara. Aka je aka same shi a raminsa aka ce ya Rasulullahi, ga wani wuri can ya gagara da dutse, ko ka je ka duba ka ba da izini ko a canza a kewaye, domin yadda ya tsara nan ba za a canza ba, yadda an tsara ya riga ya gani ya ce ya yadda a yi, ba isa a canza ba sai an sanar da shi.
Sallallahu
Ya ce to ku bari zan zo gani. Ya baro ramin su ya zo ramin waɗannan, ya kalli dutsen nan malam dutse ya yi tawaye ya riƙe wurin gam in kasa rahe dai wuta ta tashi. Sai ku bani diga. Ya ɗaga diga ya juya ya ajiye ta, malam sai wuri tarwatsa. Ya kabbara. Ya ce mun ci Rom. Ya saka ɗaga dutse ya daki ɗaya kwiɓin. Ya ce mun ci Farisa.
sallallahu alaihi wasallam.
Hasken nan da ya tashi he da na tsinkayo garuruwa. Munafukai suka tashi ce oh wai an ci Farisa da Rom. Bayan gashi nan anna suna hana mu zuwa bayi. Baka isa ka shiga daji ba haya ba sai da tsaro. Sai kun yi gungu, sai kun yi group za ka je ka yi ba haya. Yan kuma ka tafi kai kaɗai aka yi fuf suka kwashe ka sai gyaran Allah.
Ya ce amma ka je an ci Farisa an ci Rom. Lalle za mu ga Farisa, za mu ga Rom. Haka suka tafi suna izgilanci wa mutane. Ana nan kuwa aka ci Farisan, aka ci Rom ɗin. To saboda haka annabi yana da sakin jiki, sakin jikinsa ya kaza. Yanzu liman in ya sa aiki gida yake tafiya. In ma ya samu ya ma iya shiga an yi da shi. Ya ce misalin makarantarsa ana zuba kankare, dai koma gefe ya zauna. Sannan ku da aiki, sannan ku aiki da kyau, da kyau, sannan ku da aiki, ce malam ba kyau. Ba kyau. Abin da kake kai ba kyau. In ka tashi ma za ka yi aikin, yaran nan ba su bar ka aikin ba, amma kana nan kana yawo a tsakani, ƙarshen ta kai za a ci gaba da labari. Yanzu da Alhaji wani aka sa wannan kankare. Wallahi Alhaji wani ma abun mamaki ya sa wannan kankare. Amma ka koma gefe ka kome ka bayar, haka suke kallon ka. Sai dai ce a bar maka aikin gaba ɗaya. In an bar maka aiki kuma gaba ɗaya ba zai daraja ba. Allah bai daraja. Tunda menene kai kaɗai ka tashi ka aiki, haka mutane suke kallo. Gulab wannan in ya mutu ya sun samu kasance gulab ɗinka ya mutu. Fanka ta tsaya sun same ka, fanka ta tsaya. Ba sa ƙoƙarin su tunanin su gyara. Bayi na cika sai su same ka shi Alhaji bayi ya cika. Allah zai ba sa son gina masallaci saboda irin wannan mushkila. Amma mutane ne suka tashi za su gina kayya kayya, me matsala? Digogi babu, to ga guda biyu. Me matsala? Siminti ya gaza, to ba komai za a samu. Me ake rikici da ba fara aikin nan ba? Rodi ne bai cika ba, ka kashe ka kawo. Wannan masallaci zai albarka. Tunda al'umma ne suke yin sa. Saboda haka nan haka Allah ta'ala wa wada'ana anka wisraka. Mun zabge ma zunubanka. Ma'ana mun sauke ma nauyin da ke kanka, ai zambaka alladhi anqada, wanda ina ay athqala zahraka. Kama qala ta'ala liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah yayi haka ne don ya yafe maka ma taqaddama min dhanbika, abubuwan da suka gabata ga laifukanka in akwai, wa ma ta'akhkhara, da wanda za su taso in ma za su taso, ballantana ma Allah riga ya kare shi. Wa rafa'na laka dhikraka, mun daga ma sunanka. Allah ya daga shi, ba 'yan jarida suka daga manzon Allah ba. Ba mawaƙa ne suka ɗaga manzon Allah ba. Ai su ma zamanin su akwai mawaƙa. Mai son yi suna sai ba maroƙa kuɗi. Ya dinga tula shi ko ya ce Alhaji mai kuɗi, Alhaji mai kuɗi. Sunansa ya ɗaga, ba duniyar da ba san annabi ba. Musulmi har kafiri ya san annabi, balle musulmi. Kafiri wannan. To wa yake magana? Annabi wanda ke zaune da annabi ma an san shi, ballantana shi kansa shugaban tafiya. Ai mai ba da labarin tarihi Bilal ce duk duniya gaba ɗaya waye bai san Bilalu ba? Babu. In ka je Afirka kana cewa wai waye ne Bilalu, ce kai sahabin manzon Allah ne. Wani baki ne aka ce sahabin manzon Allah ne. Me yake yi a gaban manzon Allah? Ce kiran sallah. In ka tafi Turai haka ne. In ka tafi gabacin duniya haka ne. Duk inda ka shiga a duniya kawai an san Bilalu. To yaya mai gidan Bilalu? Mai gidan Bilalu min babu aula. Allah ya riga ya ɗaga shi. Ba inda za a kira Allah sai an kira shi. Ai a alaina qadaraka, mun ɗaga, mun ɗaukaka darajarka duniya da lahira. Waja'alna laka sana alhasan al'aliya, mun sanya yabo mai kyau maɗaukaki gare ka. Ka duba har nan wannan zamanin wanda sun yi cika da jara'a da ƙin musulunci, filosofa suke cewa da za a samu wani mutum mai hali irin na Muhammadu zai iya warware matsalolin Majalisar Ɗinkin Duniya kafin ya gama shan kofin shayi ɗaya. Ka duba dai musibobin da suke a Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan sun kawo ƙara, waccan ƙasa sun kawo ƙara, wa'annan sun yi Kaza ana tunanin ya za a yi da ƙasa kaza, ya za a yi sulhin gari kaza, abin ya gagara, sai dai a yi wayo a tura su wuri kaza, a ce a je wuri kaza a tattauna, a ce a je ce da a ce Muhammadu na raye, aka kawo masa kofin shayi ɗaya, kafin ya gama tsotson shayi na ya warware matsalolin nan. Arne ke wannan magana, ba musulmi ba. Kuma arnen kada ka yi zaton kowai arnen dutse ko arnen, a'a, arnen ainihin abin nan jami'a na America. Ka ɗauko me yake da suna, ya subhanallahi, addu'atu, madrasatu du'ati. Ka ɗauko madrasatu du'a inda a jero wannan professor kaza ya ce kaza, doctor kaza ya ce kaza, a ɓangaren shugaban aiki kaza ya ce kaza akan Muhammadu. Wannan ga wanda suka ruɗu da shi, mu tun da Allah ya faɗi, shi manzo Allah ya bayani, ya ishe mu. Amma wanda ya ruɗu yake ganin akwai wani abu a wurin wayannan, to ka je ka same su ka ji abin da suke faɗi akan Annabi Muhammadu. Allah ne yadda masa ka. Ka bi Allah, kai ma Allah sai yadda da kai a irin matsayinka. Allazi lam yusal ilaihi ahadun min al-khalqi, lam yasil ahadun ilaihi, ba wani mahaloki da yake zuwa gare shi daga cikin halitta. Ba wani kwatankwacin Annabi Muhammadu, babu. Fala yuzkaru Allah, ba a ambaton Allah, illa zukira ma'ahu Rasulullah. Daga inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, to kalma ta gaba ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallah biyar, in an tashi iqama haka, in an kira sai an yi masa salati. Kai isa kaga akwai da wasu masu wata mummunan ɗabi'a, abun yana damuna. A ce kana almajiri, amma in an ce Muhammadu Rasulullah kai ba ka faɗi, sai kai shiru. In an magana ce na faɗi a zuci. To shikenan ɗalibanka duk suka dinga haka. Kowane ɗalibi don an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi, ba wanda zai sallah, kowa zai haka shiru. Shi bisa anta wallahi halinka bai da kyau. Ka canza haka, ba sunna ba ne ba. Dole a gaya maka. Ba da zuci ake salati ga manzon Allah ba, ana yin sa a sarari ne. Illa ba a ce a ɗaga murya irin ta hauka ba, amma dole in aka kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kai masa salati. Illa dhukira ma'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kama fi dukhuli fil Islami, kamar in za a shiga musulunci, idan an ce ashhadu an la ilaha illallah, labudda a ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ko a takaicen takaicewa la ilaha illallah, labudda Muhammadu Rasulullah. Wa fil adhani, a kiran sallah haka, wal iqamati, a iqama haka, wal khutab, da hudubobi. Yanzu ne aka samu wasu 'yan zamani, in za ka yi rubutu in kai salati ga manzon Allah za su yaga takarda. An samu doctors, professors. Idan kana karatun luga ka zo kaddamar da littafin ka kace Bismillahir rahmanir rahim, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, to project ɗinka ya gashi za a yi. A ce idan aka zauna, professor ya kalla, ya kalla, ya duba, a zaunar da kai. Haza ya dullu ala annaka alimun fil Madinati wa jahilun indana. Kai malami ne na gari, amma jahili ne a wurin mu. Akwai ɗan wani shi wannan ta faru a kan shi. Yace dama da gangan na rubuta. Luga nake karatu, na rubuta da gangan, na rubuta inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu zuwa ƙarshe. Kawai na zo na gabatar da wannan, aka zauna da ni. Tun chapter farko da aka tashi aka fara magana ya ce هذا يدل على أنك عالم في المدينة وجاهل عندنا. Me ne salati ga manzon Allah? Kana nufin mimbari kake a kai? Yanzu haka ake gwagwagwa da 'yan jami'an nan.
Ba a salati a littafi. Ko da in an yi magana me yasa ba sa kaza, amma muna zuwa mu zai ce a'a yayi a zuci. Amma ba zuci ake ba. Duk inda za a yi huɗu ba dole ne ka kira bayan ka yi salati, bayan ka yi tasbihi ga Allah, dole ka yi salati ga manzon Allah. Sai dai in ka zo dama makarantar ilhadi kai wa yake magana jami'a secondary nan, haya Islamic nan, dan ka rubuta insha ya wannan ka rubuta masa insha ya ka rubuta bismillah ya gani. Haka zai ɗauki littafi a gaban jama'a taya taya wawa kai limanci ne kake yana mimbari kawo kai da za ka rubuta bismillah. In an tashi ana ba da zaci ka gani in ka rubuta kai na irin masu haddan nan rubuta inna alhamdulillahi nahmaduhu kaza kaza ya samu rabin littafi sai ka gawa ba. An tambaye shi rubuta insha ka ga wanda ya rubuta rabu da shi kawai. Ka sauke man zai. To kai ka saka ka je dama ka je neman certificate ne. Ka san inda ka je karatu sai ka bi su a tafi a haka. Har ka samu ka gama. Shi isa dole kana da malami a gida. Duk mutumin da yake zuwa makarantun nan bai da malami mai bashi tarbiyya na musamman halaka zai. Wa gairi zalika min al-umur da wani wannan dan daga al'amura allati a'ala Allah biha dhikra rasulihi Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka sunan manzonsa da wa'annan abubuwan. وله في قلوب أمته من المحبة والإجلال والتعظيم ما ليس لأحد غيره بعد الله تعالى. النبي صلى الله عليه وسلم وله من المحبة yana da soyayya, mana ana masa soyayya da girmamawa da karramawa, ma laisa li ahadin gairuhu, abunda babu ga waninsa in ka cire Allah a cikin al'ummansa, fi kulu a cikin zukatan al'ummansa. In ka ɗauki can ka tsallaka yau shi ne a cikin zukatan al'ummansa. Kusan za a ce wannan girmama shi da ake da san shi da ake shi ya karya Ƙuraishawa aka yi sulhu Hudaybiyya. Suka turo wannan aka bi shi ta fiskar gazal fikiri, suka turo wancan aka bi shi ta fiskar kaza, aka sake turo wani tsagera aka mayar da shi da irin abin da ya cancanta a mayar da shi. Suka tara na farko, suka tara na biyu, suka tara na uku, suka ce mutumin na yanzu a tura wani daga cikin kuma waɗanda masu fasaha. Shi kenan aka turo jakadansu na ƙasan waje, wanda shi ake turawa Farisa, shi ake turawa Rome, shi ake turawa Habasha, shi ake turawa abin nan da yake da suna Misira. Duk inda za a ga wani basarake a duniya shi suke turawa, saboda masani ne mai wayan tsiya. Shi ne ya zo ya ga annabi yana kallon mutane ɗaya bayan ɗaya, yana jin me ake faɗi, menene ake yi, ya ɗan tsokana kaɗan ya ji an yi cakan shi. Ya tsaya ya zauna ya ga in annabi ya kaki, kakin bai sauka a ƙasa. In yi juya ya yi tako zai tofa da hagu, ina ai mutane sun tare. Wanda bai samu ba sai ya taɓa wanda ya taɓa. Ya shuru sai dai wannan baya wani mutum haka sai dai annabi kaɗai. Yadda babu irin shi. Yawunsa na zama magani, jininsa na zama kaza, gashinsa na zama kaza, rigarsa da ita taɓa jikinsa tana zama kaza. Akwai wani kawai burin sa ce rigar da ta taɓa shi kawai sai ya samu wannan rigar zai je lahira da ita. Ina jin Mu'awiya farce ya yanke ya kwashe ya tattara. Ran da ya zo mutuwa ya ce ga wannan a murƙusa shi a same shi ko a fiska ne ko a ido ne sai a sussuka mishi a ɗaure shi a jiki, haka zan sadu da Allah da wannan. Amma annabi ne kaɗai da wannan. Wani mutum yanzu ba za a ce za a yi masa ba. To a ƙarshe dai me yake da suna shi wancan jakada ya koma gida ya ce kun ga ina ba ku shawara guda, ku yi sulhu da talikin nan.
Idan zai yi alwala sai an yi dab da buɗa kamar a yi faɗa. Suna ga za su ba da shi. In ku aka ce za mu to za ku a yi faɗa na fitan hankali. Sau da haka na aka ce to a je a tattauna, je ka yi sulhu da su. Sannan aka je aka yi sulhu. Yace maganan da nake son faɗi ban faɗi ba, yana cewa tun da nake a duniya ban taɓa ganin mahalukin da al'umma suke son shi irinsa. Na je Farisa, na je Rome, na je ina, na ga yadda ake wa sarakunan su, ban ga irin yadda ake wa Muhammadu ba. Saboda haka nan ko ka ƙi shi kayi a banza. Na kirki sun riga sun san shi kuma suna son shi. Ba ka gani ba da sa'an sa ya kame da iyalinsa aka ce kai ku yi hattara, ku san da wanda kuke. Fa inna Allaha maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika zahira. Don haka nan ku san abun da za ku yi akan ba manzon Allah ake wa irin wannan gigiwa ba. Ma laysa li ahadin ghayruhu ba'da Allah ta'ala. Fajazahu Allah an ummatihi. Ya Allah ka saka masa hidiman da yi wa al'ummarsa. Afdala ma jaza nabiyyan, fiyayyen abun da kake bawa manzo an ummatihi. Aya ta 5 zuwa ta 6. Wa qawluhu fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Ana cewa idan ma'arifa ta zo aka maimaita kalma da ma'arifa abu ɗaya ne. Amma na kira tana zama daban-daban. Don haka wannan al'usri wannan da wancan al'usri duk guda ne. Amma yusran yusran daban-daban ne. Don haka ba yadda za a yi wahala tafi ƙarfin sauƙi guda biyu. Bishara wannan azima, bishara ce mai girma, annahu kullama wujida usrun, duk lokacin da aka samu matsatsi wa su'uba, fa innal yusra yuqarinuhu, ainihin sauƙi na dab da shi, na tafiya tare da shi, wa yusahibuhu. Hatta law dakhala al-usru juhra dabbin, ko da wannan usrun nan zai shiga ramin damo, in dai an koma ga Allah, la dakala alaihi al-yusru, sauƙi sai ya shiga ciki ya sauƙaƙa ainihin tsanani. Fa akhrajahu. Wato duk inda kuke baggani kuna daji, baggani ba ku da kaza, baggani ba ku da kaza, har kuka kama Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai kama ku sauƙi. Ku yi haƙuri. Kama qala ta'ala sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ana nan Allah ta'ala zai sa sauƙi bayan wahala. Amma fa da sharaɗin an koma ga Allah, da sharaɗin an gyara. Wa kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa innal faraja ma'al karb. Buɗi yana tare da baƙin ciki duk inda yake, buɗi Allah zai kawar da shi. Wa inna ma'al usri yusra. Wa ta'riful usri yasa wa al usru alif da lam fil ayataini, ta farko da ta biyu, yadullu ala annahu wahid. Wannan usrin nan guda ɗaya ne. Wa tankirul yusri, sanya yusri ba alif da lam haka, yusran yusran yusru, yadullu ala takrarihi, maimaita shi haka abu ɗaya ne. Falan ya giliba usrun yusraini, ka ko wahala guda ɗaya ba za ta fi ƙarfin sauƙi guda biyu ba. Wa fi ta'arifihi bil alifi wal lami al usr kenan. Addalli alal istighraqi, yana nuna gamewa duk wani tun da dama alif da lam a ainihin in yi shiga sunan jinsi yastagriqu. Wal umumi, ya game dukkan wani wahala, ya game ta. Alif da lam in yi shiga sunan jinsi ya ummu, yana haɗa duk wani wahala, wahalan talauci, wahalan maƙiya, wahalan rashin lafiya, wahalan duk wata wahala ainihin idan tare da sauƙi. Don haka ya game kowace irin wahala ce. Ya dullu ala anna kulla usrin Wa in balaga min as-su'ubati ma balaga. Ko da ya kai wahala inda ya kai, rashin lafiya ne takura ka yi ma ya haƙuri ka gani. Tsananinsa yana tare da sauƙi. Fa innahu fi akhirihi at-taysiru, ƙarshensa sauƙaƙawa. Mulazimun lahu, at-taysiru mulazimun lahu. Aya ta 7 zuwa ta 8. Thumma amara Allah rasulahu, sannan Allah ya umarci manzonsa aslan. Wal mu'minuna taba'an. Umarnin manzon Allah shine asali. Muminai ainihin suna cikin ƙarƙashin ba wa Allah manzon Allah umarni. Bi shukrihi, da su gode wa Allah. Allah ya umarci manzonsa ya gode masa. Bai wannan da aka bashi muminai da aka ba su wannan addini da wannan nasara da wannan manzo aka turo shi da ranar da aka keɓe musu ta juma'a aka ba su ita, ya waje ba su gode wa Allah a wannan rana. Wannan rana da Allah ya ba su ya sauƙaƙa musu ita, aka datar da su ita. To su gode wa Allah khasa kenan da kuma dukkan kyautuka da aka yi musu. Amma wata babbar kyauta ce wannan. Kyauta ko wannan godiya ga kyauta kusan Allah ya ba ku ita, ba waye ku. Ku gode wa Allah da baki da harshe, daga nan ranar a rayata. Shine godiya. A raya ranar rayawa ta shari'a. A raya ta irin rana ta shari'a. Haka nan duk wata ni'ima da Allah ya yi muku, ya yi wa manzonku, to ku raya ku gode wa Allah wannan ni'ima. Wal qiyamu bi wajibi ni'amihi. Kaga addinin musulunci ya wajaba a tashi a yada addinin nan, a tashi a taimaki addinin nan, a taimaka masa da ilimi, a taimaka masa da ƙarfi, a taimaka masa da dukiya. Kowa yi ba da rayuwarsa yi abin da ya cancanta yi, kuma yi a samu istikama a ciki. Da haka nan da gode masa, wal qiyamu bi wajibi ni'amihi, da tsayuwa da wajibin ni'imominsa. Faqala fa idza faragta fansab. Idan ka gama abun da kake duka, to ka tsaya. Ai idza tafarrakta min ashgalika, idan ka gama hidimominka. Ashgal kaga ba ƙayyade ba. In ka gama hidimominka, ma'aikaci ka dawo daga aiki, to koma bautan Allah, kar ka tafi kasuwa hirar banza. Kada ka tafi wurin abokai hirar banza, ka koma ka kama bautan Allah. Makiyayi ka dawo daga kiwo, koma karatu, koma bautan Allah. Attajiri an dawo daga kasuwa, koma bautan Allah. Kada ya zama rayuwa ta tafi a banza, dawo ɗakin Allah ka koma inda bautan Allah take, ka haɗe da ‘yan uwanka masu bautan Allah wanda ba su je ko ina ba. Attajiri. Manomi an je gona an wahala an gama shuguli na wannan wurin, koma bautan Allah. Ko kaka a je a taɓa ana yi ana bacci, wanda ma bai kamata a samu wannan bacci ba, rashin tsoron Allah ke sa bacci. Bacci ba rashin tsoron Allah ne. Inda ana tsoron Allah ba za a yi bacci ba. Yanzu da za a ce maka a sa ka a ɗaki kana kallo a saki wani maciji daga cikin gora ƙato ya shiga cikin ɗakin, a kashe wuta rufe ɗakin. Malam Ibrahim, bacci zai yiwu?
Zai yiwu.
Ba zai yiwu ba.
Na.
Hai dai ka zauna kawai, ka zauna sai dai salati sai tasbihi. Lokacin nan banda du'a'i ba abin da kake yi, motsi sai ka kasa motsi ko ka rufe, to sai dai bacci ya sace ka. Amma kana tsoron kakka motsa, kila ko baya son motsi, ko kila ya zagayo neman wani abu. Sai dai kaga gari ya waye. Malam, baccin da muke akwai rashin tsoron Allah. Kyar dabba da bata taka kara ta karya ba, wannan kila mutum ne ma ya kawo shi. In ɗan uwanka kana iya daduman shi kai ma ko ta halin kaka ka ce ku biyu babu, ko shi ko kai. To amma mutum ba zai iya bacci ba, amma mutum a gaban Allah Kana hira, kana zuwa za ka yi wani abu, ka ɗauko littafi za ka yi karatu, sai ka ji kamar baccin anguwan kai aka ɗora. Kana tashi kai alwala, kana bukatan za ka yi ko raka'a biyu ko raka'a kaza, alwalar kanta sai ta zama lissafi. Akwai rashin tsoron Allah. To da haka in ka gama ibada ko ka gama shagalinka, shagali in ma dai a ainihin abin nan shagullan kana abun nan, to ka bi su da bautan Allah. Kada ka bi shagulgulanka a ainihin da sabon Allah. Walam yabqa fi qalbika ma ya'uquhu. Ba abin da ya rage a zuciyarka wanda zai kawo tarnaki. Dabbobi ne suna daure, shago ne yanzu ka rufe, aikin gwamnati ne an tashi, gona ce an riga an tashi daga gona yanzu, dole ba duk yadda zaka yi dai gobe. To ka ba abin da ya rage a lokacin ka koma wurin bautan Allah. Fashtahid fil ibada, kai duk yadda zaka yi wurin bautan Allah, iyakacin iyawanka. An halicci mutane ne don wannan bautan. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Sai don ayi wa Allah da'a. Wa du'a'u da roƙonsa, roƙonsa, roƙonsa. Wa ila rabbika, sannan ainihin wahdahu fargab, fargab ila rabbika wahdahu. Ka yi kwaɗayi zuwa ga biyan bukatan Ubangijinka shi kaɗai, shi ne kaɗai zai iya biya maka buƙata. Duk mutanen nan ba mai biya maka buƙata sai Allah. Ai a azim ainihin an ragabata, ka girmama kwaɗayi, ka ƙarfafa kwaɗayi, ka roƙi Allah da yaƙini, ka ƙwallafa ranka zai baka fi ijabati du'a'ika, don ba mai amsa roƙo sai shi. Wa qabuli da'awatika. Kana ji sai ce wala takun mimman idza faragu la'ibu. Kada ka zamo daga cikin wanda in sun gama ibada ko sun gama harkokinsu sai wasa. Idi za a yi sallan idi a gama sai a koma, sai ka ji kalanguna na tashi. Sai ka ga gidajen shugabannin musulunci an kama bori. An zo da ganguna da kalanguna da jaujaye da menene a gidan shugabannin addini. Habisa ru'asa ha'ula'i. Har su za su shirya wani abu rugun tsumin sallah. A ɗebo karuwan duniya, a ɗebo kilakin duniya, a tattaro kilakan anguwa da yan iskan anguwa a haɗu yau take sallah. Kiri-kiri ga tuka ga warwarewa. Ku gama ibada sannan ku koma ainihin rugunzumi kaɗe-kaɗe. Ku koma raye-raye, ku koma cakuɗuwa maza da mata, ku koma kaza. Wallahi bisa antum. Allah ce kada ku yi haka, kada an kun gama ibada ku koma wasa. Kaga idi, haka wurin aure. Nan za a zo a ɗaura aure a masallaci, hatta inda ake ɗaurin auren za ga a tsaitsaye ake haka. Kamar an ce dan Allah ya saka. An ɗauko shi an kawo shi masallaci, kamar dai ka ce kai an daina ɗaura auren na a masallaci. To ai baka shirya ka ɓata da mutanen gaba ɗaya ba. Za a ɗaura auren a tsaitsaye. Kamar in an ce Allah ya zaunar da su lafiya wurin da kalangu zai amsa. Ana tsaitsaye, ana shewa, ana tafi. Don Allah a zauna shiru, don Allah kowa ya ba da haɗin kai. Nan fa ɗakin Allah ne. Mun baro zauruka ne saboda saɓon Allah muka dawo ɗakin Allah don mu nemi albarkan wannan auren da shi. Masu mutunci ku shigo, ba magana a ga wasu 'yan tsofaffi suna barkwanci, suna wasa, suna dariya a cikin masallacin. In kuntum kadhalika bi antum. Ai wannan zunubin ku yafi na yi a zaure, kwanda koma zaure a isha zaure. A tsarkake ɗakin Allah daga wannan gayyar banza. Wannan gayyar banza ya kamata a kwashe ta daga cikin masallaci. Ana gamawa in an fita shi ɗaukan hotuna sai ihe ihe daga nan sai can gidan sai ka tada mai kalangu na jira. An tattara mata sun yi tsiraici.
Duk wani abun da Allah zai sa ya tsine wa mutane, ba ma 'yan wurin ba kaɗai ba, an tara tashi wacce ta fece ta fito, wa'annan sun fece sun taho, 'yan mata sun fece sun taho a gaban iyaye. Wannan yayi fa iza faragata fansa wa ila rabbika farghab. An gama ɗaurin aure sannan kuma a koma wa'annan abubuwa. 'Yan kasuwa in an gama aiki misali suna dawowa gida, kowa ya gyara ɗakinsa, ya sa manya-manyan lasifikoki. Yanzu ga waya, ga TV, TV nan tashoshi nawa? Tiyo Hausa ma ba akwai 24 hours, Arewa 24 hours ba. Kaɗe-kaɗe ne a ciki, tsiyataku ne a ciki, ba irin abin da babu. Da remote za ka dinga duba ka gangara wannan tashar, in ba ta yi ba ka canza ka koma wancan, in ba ta yi ba ka canza ka koma wannan, in ba ta yi ba ka tura wannan ɗan ƙyale zai ijangwalo ma kaza, ijangwalo ma kaza, sai ka ga tashar da ta dace da kai, sannan za ka ci gaba da kallo da ita za ka yi bacci. Ina fa iza faragata fansa. Ka dawo daga kasuwa ka koma duk kusan kuɗinka an sayo kayan alatu an zuba a gidan. Wannan shine godiya ga Allah? Wannan shine ashkuru ala ni'amillahi? He ko a'a kana da waya ta dubu kaza ko ta miliyan ko ta menene ala haddi ma ya qulu nasu. Wannan lastu adri haqiqatan. Shikenan dukkan in zina kake so ka kalla ga tashar, in luwaɗi kake so ka kalla ga tashar, in yadda ake shan jini ka kalla ga tashar, in yadda ake fashi ga tashar, in yadda ake yin kaza ga tashar, yadda ake fasa banki ga tashar, yadda zaka koyi yaudara ga uslubin ga tim ɗin koyon yaudara, in menene kake komai duk komai tsiyatakun duniyan nan an tara su a wannan wayan. An saya wa yara, yaro ya gama ya yi na ɗaya ya gama haddan Ƙur'ani an masa kyautan waya. Ilbastum haqqa bil batili. Maimakon wanda ya gama haddan Ƙur'ani me aka san shi da shi ba ƙiyamu laili ba. Za ka waye gari kana da mahaddatan Ƙur'ani kila uku ko huɗu har da mata a ciki da ma in ka shigo in kai dogon dare ka shigo ƙarshe biyu ba wanda za ka ji. In ka tashi ƙarfe 4 ba wanda za ka ji ina amon Alƙur'ani. Ka kashe kuɗi a banza. Mun kashe kuɗi a banza, muna kashe kuɗi a banza. Ana koyarwa ana je iyakaci a yi buki a nuna duniya to yanzu ya zama ɗan aljanna, yanzu ta zama ɗan aljanna, ta haɗa Alƙur'ani za ta ceci iyayenta. Haka ake a wurin wa'azi. Malam Musa, haka kuke karanta wajen wa'azi ce to yanzu ai wanda ya haddace Qur'ani zai ceci kakashi, zai ceci menene ɗinsa, wane ne ce irin wannan haddace ake ceto? Irin wayannan mahaddatan ne suna zo su ceci iyayensu? Mahaddata daga dirama sai dirama, daga kallo sai kallo, ba irin wannan haddan ba ce ba. Haddan da ake yi ana abun nan ba irin wannan haddan ba. Eh ne haddan masu sauka Qur'ani a kullum da daddare. Ko kuma abun da yake sauƙaƙe da haka. Wannan 'yan kasuwa kenan. Ainihin ma'aikata in an dawo daga aiki yana ɗaukan albashi ba abin da ke fata ya gyara ɗaki. Ana zuwa da mota ya ɗauko Belgium daga inda ake ebo Belgium ɗin yana zuwa farko abin da za a duba lasifika. A gyaggyara lasifikokin, a gyara kaza ɗin kawai daga nan sai kaɗe-kaɗe nau'i iri-iri. Wannan shine sakamakon neman Allah. Makiyaya kuwa ai su ba sai an dawo gida ba. Kwana ake kiɗa, wuni ake da kiɗan. Yana nan a dutse yana sauraro, a ina yana sauraro, a menene ina sauraro. Ma'aikatan ma kusan haka nan ne ofisoshin kaɗe-kaɗe ne menene har a asibiti. Masu sana'a a wurin sana'an haka. Ballantana kuma an dawo gida ba mai tunani bari an dawo gida to a yi fa iza faragata wa ila rabbika faragab, ba haka ba ne ba su ba. Shi da ya ce wala takun mimman idza faragu. Hal tasma'una ni? La'ibu. Ai kalma da kalma. Wa a'radu an rabbihim. Su ɗauke kansu daga ubangijinsu. Wa an zikiri daga ambatonsa, ba maganan karatu, ba maganan sallah, ba maganan tasbihi, ba maganan bautan Allah, ba maganan a koma ga Allah sai dai duniya. Fatakuna min al-khasirin.
In kai haka za ka zama cikin asararru taɓaɓɓu. Wannan shi wa kada kila an ce inna ma'ana haza, ma'anan wannan daga cikin ma'anonin wannan, fa idza faragta min as-salati wa akmaltaha, in ka gama sallah ta farilla ka cika ta, fansab du'a fi du'a, ka tsaya ka roki Allah. Wannan salloli guda biyar ɗin nan, duk sallah in kai sallah ka gama ka roƙi Allah. Gashi nan kalma da kalma. Wani ya ce maka shi duk duniya ba inda aka ce idan mutum ya sallah ta farilla ya du'a'i, babu shi. To gashi nan. Kuma malami ne ya faɗi. Kuma daga cikin malaman ka wanda ake jin ji da su a duniya. Nasiru Sa'adi, Sheikh Islam Nasiru Sa'adi ya ce wannan yana daga cikin mana fa idza faragta akmal amina salati wa akmaltaha fansab fi du'a. Ka tsaya bayan kayi azkarun da ake, sannan ka roƙi Allah. Haji a ba a du'a'ul mas'ala, ana du'a'ul ibada ne. Masha Allah, in ka ce astaghfirullah ne, ba ku ce komai ba. Ba du'a ne, ba du'a ne ba na mas'ala. Inda kace astaghfirullah da Hausa, Allah gafarta min, Allah ka rufa min asiri, ba roƙo kai ba. So daga nan ana du'a'ul mas'ala. Abinda aka ce jam'i ne ba a yi. Jam'i ne ba a yi, amma za ka yi du'a'i, za ka ɗaga hannunka sama ka nuna wa Allah, ka roƙi Allah. In ka ga dama ka shafa, in ka ga dama kar ka shafa, wannan duka ɗaya. Amma ɗaga hannu ittifaƙi ne. Da wannan matsalan za ka gani in ka dubi aljawabul kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, ko kuma ana ce masa adda'u waddawa, don littafi ɗaya ne na Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ban tuna ko shafi nawa ne, zaka iske ya kawo wuraren da ake karɓar du'a'i wuri shidda. Ya yi maganan adabu, ya yi maganan sharɗan karɓar ibada, ya yi maganan kaza, amma mu abin da muke magana wurin yin du'a'in, ya kawo wuraren da ake roƙon Allah, ake sa rai Allah zai karɓa guda shidda. Sulusul lailil akhir. Da du'a'i wurin kiran sallah. Da du'a'i tsakanin kiran sallah. Kaga kiran sallah, iqama kiran sallah da wannan ma kiran sallah ne. An yi kiran sallah ka kwaikwayi abin da ka kwaikwaye shi, ka yi salati ga annabi, za ka roƙi Allah wurin karɓan du'a'i ne. Sannan tsakanin sallah da iqama duk sunansu kiran sallah. Shi ba nan wurin karɓan du'a'i ne. Nawa kenan? Uku ne ko? Sulusul lailil akhir عند الأذان بين الأذان lokaci guda uku kenan. Daga nan sai ba'da salawatul khams, a eh ba me yake da suna, ba'da salawat al khams, bayan salloli guda biyar ɗin nan wuri ne na karɓan du'a'i. Wannan adda'u wadda wadina yana hannunku. Ce lokaci guda aka zo aka burkuta mutane, ya zama masallaci ya zama kamar wani ɗakin hayaniya. In an yi sallah an gama ka rasa me za ka yi. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wani ya tashi ina fila, wani ya tashi ya fita, wani ya tsokane wani su kama hira. An ce ba du'a'i, sun ji ka. Ka samu wannan yadda ijero su na ainihin wa'annan wuraren da ake guda shida. Nan guda nawa? Guda huɗu. Allahumma akwai wurin karɓan du'a'i ainihin ranar Juma'a. Ana daga hawan Imamu mimbari zuwa gama sallah. Duk lokacin na wurin karɓan du'a'i ne. Sannan ranar Juma'a sa'a ƙarshe a ranar Juma'a ta riga ta wuce. Tunda yanzu mun shiga daren Asabar.
Shi ma nan da yammacin nan sa'a ƙarshe ne, wuri ne na karɓar du'a'i ranar Juma'a. Da haka nan wurare haka suke guda shidda. Haka Ibnul Qayyim ya zano su. In ma Ibnul Qayyim a wurin ka ba malami ne ba, mu dai a wurin mu malami ne. Amma ba zan are bakin kun tauna muku albasa ba, ni dai a wurina malami ne. To ni kam ina girmama shi, ina darajanta, na ga irin iliminsa, ba ma asumi ne ba aurina, amma ni kam abin da iliminsa na yadda da iliminsa. Malami ne. A haka ya jero su guda shidda. A cikin imma aljawabul kafi ko ka ɗauke shi adda'u wad-dawa.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, maganar da kace na jam'in da ba a yi fa kamar ya?
A'a, in an gama sallah a ce a yi salati goma goma ga annabi. Wannan masifa da muke ciki Allah ya yi mana ita. A karanta falaki, a karanta nasi. Ba karanta falakin ne karanta nasi ne laifi ba, a haɗu a jam'i daga nan ya ce Allah ka saukar da alheri, Allah ka kori fitina, Allah ka ba da sa'a su kaza, Allah ka warkar da marasa lafiya, Allah ka yi menene. A bayan sallah ba a yi. In ka kallo za ka gaishe a risala sharhu samar dani. Ba mu tsallake nan, muna nan cikin nan. Da haka nan fansab fi du'a wa ila rabbika farghab fi su'ali matalibika, ainihin kayi kwaɗayi wurin wa ila rabbika farghab, kayi kwaɗayi fi su'ali matalibika wajen roƙo abin da ke nema. Wastadalla man qala, wanda ya hujja, wanda ya ce hadal qawlu, ainihin wannan magana yayi hujja ala mashru'iyyati du'a, akan halaccin a roƙi Allah a bayan salloli, wa dhikri a aqiba salawatil maktubati, bayan salloli ainihin na farilla yayi hujja da wannan fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wallahu a'lamu bidhalika. Tamma walhamdulillah.
Akramakallah.
Ba zai karu ba na faɗi.
In ka je gari inda nace idan mutum ya je gari inda bai san kowa ba, shi ya je masallaci, shi ya shiga masallaci, wannan malamin da aka idar da sallah ya ce a yi salati 10, a yi annabi, a yi kaza, a yi kaza.
Eh? Gari bai san kowa ba. Eh.
Gobe mutum ya yi sallah ba ta ɓaci?
A'a, ba ta ɓaci ba, tun da dai kaga ai ba shirka ce ba gaba gadi, sai dai in a cikin du'a'o'in da ya kawo akwai du'a'i mai nuna akwai abin da fi alƙur'ani. Cikin surkullen da ya kwaɓo akwai abin da ke shirka ce bahata. Kaga wanda ya ce yayi du'a'i da wanda aka ce wannan du'a'i wahayi ne, to gaskiya babu sallah. Sai dai za a ce mutane na suna bukatan a ilmantar da su, amma mutum yana baƙo ya ji an karanto abin da aka ce wannan abu wahayi ne. Kai ka karanta ka san an ce wahayi ne daga Allah, an aiko da shi irin yadda ake aiko da Ƙur'ani. To ka san wannan yana da annabi biyu. Ya karya abubuwa da dama, ya zo da abubuwa da riga. Sai ya koma gefe ka sake sallah. Ka tarkata ka ƙyale su tunda kana kan hanya. In kuma auren ku ne, to sai ku zauna ku ta tattaunawa, ai ta kawo dalilai. In ku aka ce ba za a rabu, to dole ku iya yin tawaye ku kuskure, tunda wannan duk ma gaban wanda za a je a zauna sai dai a je a zauna a haka. Wannan ba za a abun nan ba. Amma in du'a'in ne zalla suka yi, wannan bidiya suka yi. Eh.
Karkar
Na.
mai ƙiyamun laili
Mai ƙiyamun laili.
idan ya zo kan ayar Muhammadu Rasulullah,
Eh.
zai tsaya ne ya ce sallallahu alaihi wasallam ko zai ci
Ko a farilla ma ana faɗi. Na?
Shi kaɗai dai.
Eh, ai aka ce Muhammadu Rasulullah za ka ce sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka kira shi. Ba gani ba aka ce wanda ya ji ambata ne wai ce sallallahu alaihi wasallam yana sallah, eh, ce ba komai a gare shi. Babu ƙabli babu ba'di.
Na ce shi kaɗai.
Sai me zai hana ya yi? Duk ai shi kaɗai aka kira annabi Muhammadu, ai ba shi a cikin jama'a ba kaɗai. Kai kaɗai ka ji an kira an ce Muhammadu Rasulullah, za ka ce sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka ɗora. Za ka yi salati gare shi.
Akramakallah, in shi ne ya kira, Yana cikin sallah shi ya kira.
Na. Kai ka karanto, karanta yanzu.
Muhammadu Rasulullah.
Eh, to ba kai salati ba. Sallallahu alaihi wasallam. To ɗora gaba.
Alladhina
Ma huwa ashidda ala, to haka za ka yi. Haka za ka yi. Ana kiran shi za ka ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda in aka kira shi sai an masa wannan kira. In an kira Allah sai an ce subhanahu wa ta'ala. In aka kira annabi sai an ce sallallahu alaihi wasallam. Haka ka'ida take. Na.
Kaman du'a'in da aka yi magana bayan sallah wanda ake yi malamai. Idan mutum ya tsinci kanshi a masallacin da kaman ɗalibi haka in ya koma haka ake a masallacin.
Kamar misalin ɗalibi ne ya je yo karatu, ya dawo da iyayensa suna irin wannan ɗabi'a. Ko kaga bai kamata ya ƙaurace musu ba, sai ya tsaya ya isar da saƙo. Ya kamata a tun farko mun yi magana, ya kamata a gan shi da makarimul akhlaqi, wanda duk suka je karatu ba ga irinsa ba, ko kuma ba wanda ya fi shi sai dai irinsa. Ba zai zo yana ƙyanƙyanin mutane ba, ba zai zo ina ɗaga kai wa mutane ba, ya yi karatu ya zo da tawadu'u. Mutum nawa a cikin ku suka je suna irin wannan tawadu'un? Wannan abu ne gwadajje mun gani. Gwadajje, an gwada, an gwada, an gwada, an gani, wanda duk ije gida ba da niyyar cin mutunci ba. Ya je ya bi iyayensa, ya bi wa'annan malamai, ya nuna masa girmansu. To yanzu abin da za a yi, Allah ya gafarta mana. Ina so zan yi karatu na littafi kaza, ina son karanta Izziya ko zan karanta risala. Allah ya gafarta mana, mu fara yi daga gaban ku, kuna gyara mana. Da gudu za ka ji ma ce ka zo ka yi. Kana karatu, kana yi, kana karatu, kana ce ko ba haka ba ne ba, saboda Allah ba haka ne ba. Kuma za ka iya samun wurare da za ka dinga rabto duk abin da ya taso ka jingina, duk abin da alheri ya yanzu kamar misali a ce maka yadda bawan Allah na yake wahala ake haƙuri da shi, ni ba zan iya ba. Mu yanzu na sai aka da, amma ka ga ɗan talakin nan, wannan ya masa hawan ƙawara, wannan ya masa hawan ƙawara, bawan Allah na yana ta haƙuri da mu. To malam, ƙarshen ta za ka ga gobe ya ɗauko iziyarsa ya zo ya zauna. Ya nemo risalarsa ya zo ya zauna. Idan bayi da ita za ka fahimta bai da ita, to komai yadda za ka yi kasan yadda za ka yi ka je ka nemo ka sa ka ce Allah gafarta Allah, ko za ka dinga duba ɗan wannan. Saboda domin ka dinga dole kuna mana gyara. Akwai yaron da je gida kwanan nan ba da har kafin da ko iyayensa ba su kira shi ba, amma limamin garinsa ya kira shi ya kai sau 5. Zai dawo ya ce shi yanzu ya fara karatu, ajinsa ɗaya, yanzu ya fara karatu kaza. Liman ce to yanzu me kake nufi? Kana nufin wayannan da ka fara karatu za ka tafi ka ba su? Me kake nufi? Ka zauna ce a'a malam, ni fa ɗan jarrabawa na yi. Idan ka je ka gwada musu hawan ƙawara shi ne ba za ku shirya da su ba. Amma ka je duk abin da ake karrama su da shi kana karrama su, kana abun nan tare da su, da kansa za ga lokaci ina kiranka, zo nuna min wannan abu, kace a'a mu je gida mun nuna ma, mu je gefe, a'a nuna min a nan, nuna min a nan, kana a'a zai to wannan din inda zo nuna maka, in ka zo karatu ka ce to yanzu ya za a yi mutum a ce ya zama dattijo irin wannan ha ina tambayar jikan shi in ba waliyin Allah ba, kuma ba ƙarya kai ba, tun da mutumin nan bai da takabburanci, bai iya tajwidi ba za ka iya koya masa, bai iya ina irin wani abu ba, kai shiru in ana du'a ya kai shiru kana amin. Ana nan, ana nan, ya danganta yadda ka karɓu a wurinsa da yadda ka karɓu a wurin tsofaffin nan. Wata rana ana karatun risala sai ka zo da sharhin Samarin Dani. Yayin da duka ɗauka ana ce aka yi malamai fa kasan akwai ilimi, kaga nan wurin inda aka ce ka ɗauko ka malam liman haka nan ko wannan wurin yake ce haka yake. Eh to mun riga mun saba ana yi. To yanzu ya za a yi mun riga mun saba. Amma dai babu inda, amma dai ku ne malamai ko akwai wani wuri su tabbatar maka babu. Da kan za ce to wannan abu ai sai dai a bashi kawai. Sai ka bar liman da faɗa da mutanen gari. Wannan abu bidi'a ne, wannan abu kaza ce risala ce, Samarin Dani ba izala ce ba. In.
Ma a garin ku ana kuna da irin wannan matsala ce, wannan abu ba Izala ta zo da shi ba, tunda Izala ba ta da addini, ƙungiya ce suke zuwa suna wa'azi, suna yin kaza, suna yin kaza, amma mu ba a cikin su muke ba, mu karatu muke. Ga abu a cikin risala. Malam tuntuni za ka je gaskiya ne. To wannan abu sai dai a hankali. A'a, ba magana a hankali. Wallahi wannan abu sai yaushe, sai mun mutu za a yi. A yi shi yanzu. Ce to wannan aiki ya rage, dama ku ne a gaban yaƙi. Mu iyakacin mu bi, in kun ce ba za a yi ba haka ne. Ka bi ka dandake masa, ka dandake masa, ka dandake masa, ka dandake musu, ka dandake musu, ka maimaita. Saboda kana a lokacin nan ba zai yiwu su bi ka gaba ɗaya ba, amma sai ka samu a 10, in muka yi kason 10, kusan kana da 80. Duk masu son gaskiya za su ganka da shi. An gama an yi karatu, an gama karatu, ƙarshen ta ko sahun gaba ba ka shiga. Sai ka koma gefe ka ce bismillah, a shiga, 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 shiga. Da lokacin za ka shiga. Kana kiyaye wajen kusa da liman, kada ce limanci kake nema. Duk inda ka zauna suna wurin ba sa wurin, idan ba sa wurin ƴaƴan suna tare da kai. Idan ba sa ƴaƴansa, ɗaliban suna tare da kai, suna jin irin maganan da kake faɗi a kansa. Mutanen gari suna jin irin maganan da kake faɗi a kansa. Shikenan za ka iske duk inda yake kawai ko zuwa aka kawo maka su kaza su ce a'a ba aka yake ba, ba ku gane shi ba. Ba abin da 'yan shi'a suka yi mana ba kenan, suka ƙwace mana da dama masallatai ba. Abin da 'yan shi'a suka yi kenan. Mu kuma abin da kai kayi gaskiya, amma ka je kai mutane na hawan ƙawara, malam ba za ku shirya ba. Kuma kai ne baka da gaskiya wurin. Don lokacin da muke karanta me Kawakibun Naira, ai na ce muku kash. Hatta waɗanda suke auren makarantu na wallahi malam na mu lokacin mun yi karatu mun gama, duk masu koyarwa na sai in ji to in ka ce musu su daina zuwa ba mai yi, amma ba su san abubuwan ba. Wani da'i ne daga cikin manyan masu da'awan nan, to ya zauna a cikin ya je da'awa irin inda Malikiya ba a amin a bayyane. Shikenan yi zai da zuwa shiga sahun gaba. Ana nan aka ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, kawai buɗe bakin sai ce amin. Kowa yi masa haka. Wannan wawan fa, tunda shine lisanul hali ake faɗi. Ba abu ne na dariya ba, wanda ya dariya akan wannan ya zama dabba. Dabba ma ta fi shi. Saboda haka nan lokacin da ya amin ya gama, ana gama sallah sai ya ce zai ɗauki lasifika. Inna alhamdulillah na ma zai ce kai aji. Wani kwaso shi kawai jefar a waje. Jahilin da baka san abin da ake sallah ba za ka zo ka karanta da mutane. Ba an ce wa ta'aminu sirran ba. Kai ka zo ka ce amin. Ina ga su ɗan gwaggwabje shi ma. Ya dawo ina zargin kansa. Shi yayi wauta. Kotar da mutane katar da su suna sakin hannu, sakin hannu. An ce wanda ya saki hannu bai da sallah. Ba inda aka faɗi haka. Aka ce masa zo kai musu sallah, sallama ɗaya suke assalamu alaikum. Sallah ta yi. Kai ma i wannan assalamu alaikum ɗin. Daga nan kana nuna musu duk abin da kake so ka ɗora su a kai, in ka bi su da haka tsaf za ka ɗora su a kai a hankali. Kaza daidai ne amma kaza ya fi. Kaza daidai ne amma kaza ya fi. Yau inda ma abun ke zama haɗari kai hashi ka je ka tadda suna shirka ba ta. To kaga ko tunda ba su sani ba, su a matsayin addini aka ba su. An nuna musu kaza, to dole sai ka bi su tukun. Ba ka ganin yadda Annabi Ibrahim ya dinga muhawara da baban shi? Duk da gashi a irin yadda ya kwashe, amma wannan ita ce hanya. Mu Allah ya sauƙaƙe wa wannan al'umma ta Annabi Muhammadu da'awa. An yassara Ƙur'ani. An yassara shi don yana da saurin karɓuwa. Shi Ƙur'anin da kansa lokaci yake fisgar jama'a kafin ma a kira mutane. Saurare mutum zai da yana jin larabci ƙarshen ta sai yi. Tun kafin a kira shi. To amma mu ba ma amfani da wannan abu nan ɗin kawai ya za a yi mutakabbiri ya kira jama'a.
Kana nan babanka baka canza masa ka je karatu ba. Ka ɗauke shi har ma aka waye gari ɗinki. Ƙannanka ko yayyanka kowa ya koma gefe, kai kuma ka tashi ka dadumi abin da yake aikatawa ka je ka yi. Ka ɗebi kaya ka je ka yi ma mafi yawancin mu 'yan ƙauye ne, da sassafe ka yi sammako zuwa gona. In akwai gona. Da sassafe kai ka san irin aikin babanka da ke buƙata, maza ka je ka runguma ka aikata ka dawo ka gama ka koma gefe, baka neman ma a ce ma kai kai. Ko nuna ka ce kai kai ma baka nunawa. Ƙarshen ta sai a dinga ce maka a'a, ka bari, ka bari yara su je sai ce a'a, ai ni ne yaron. In sun maza ce kai ba aikin neman lada ne ba, duk girman mutum yana neman lada aiki a babansa. To ai kai malam ne, ka zama malami, ya za a sa ya ce a'a, maluntakar ta nuna min in yi haka. To malam, in dai da ikhlasi kake wannan, zuwa ɗan lokaci sai ka yi mamakin rayuwarka da jama'anka. Rayuwarka da jama'anka mutum nawa ne? Wancan bayan ya je ya koma garin ne gaba ɗaya, dama baban su limami ne. Ina zuwa ya nuna irin wannan ma kafin a jima limamin na mutuwa, ake ce masa to yanzu wannan yaro, to amma dai bai kamata a sa shi ba don ina da abun nan, kila ya je Kaduna, kila ya zama kaza, kila ya zama kaza. Aka ce to amma dai ba gane ba, to a kira shi a yi masa fara. Aka kira shi aka zaunar da shi. Kaga ƙarshen ya za jahilai su zaunar da ni mutan ko fatiha ba su iya ba. Ya zo ya zauna. To yanzu za a baka matsayin babanka, bana za ka yi tafsiri a gari. Kada ka zagi kowa, kada ka ce dama ban iya zagi ba. Don haka nan kai ka san irin halin 'yan eriyan mu. Zan yi tafsiri da jallalai ne. Kada ka ce za ka ɗauko Ibnu Kathir, za ka ɗauko Safwatut Tafasir, za ka ɗauko Qurtubi, ko za ka ɗauko Adwa'ul Bayani. In ka je ka ce za ka karanta musu Adwa'ul Bayani, kaga dai gaskiya ne, amma za ka je ka ɓata lamarin. Tsofaffin nan kowa jallalai ne ke da shi. Amma ka ɗauko jallalai ne nan kana karanta, ba abin da ba za ka zuba a ciki ba. Za ka zuba Adwa'ul Bayani a ciki, za ka zuba Ibnu Kathir a ciki, za ka zuba kaza a ciki. Wannan dai magana ce ta malamai. In ka ɗauko kai ka fuskanci sun gane, sai ka ce amma dai a ƙyale wannan gefe guda, mu koma kan jallalai ne. Kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Za ka ce cewa suke cewa hatta malamin su sai da ya ce shi yanzu da jallalai ne zai yi tafsiri, don haka nan ba isa a hana shi tafsiri da jallalai ne ba. Sai aka yi dace malaminsa ya ba shi wasiya ya yi tafsiri da jallalai ne. Aka tafi ana ce ashe malamin ka waliyin Allah ne, da can mun zage shi ba mu san haka yake ba. Allah ya saka malamin nan naka da alheri. Gaba ɗaya suka saka masa ba tafsiri ba, masallacin da tafiyar da dukkan komai suka danka masa. Ku wanke zukatan ku dai na farko, ku yi amfani da makarimul akhlaqi na biyu, sannan ku ji tsoron Allah, ku sa saboda Allah za ku yi, ba don kun yi karatu ba, ba kun in kuka bi su sannu sannu sannu. Mutanen nan, iyayen nan sun fi mu son Allah. Son Allah ya sa har suka yadda mu je mu yi karatu. Ai kago ba za su tura mu mu yi karatu da za mu bata ba. To ka kuwa ko innal fadla lil mutaqaddim, wanda ya tura ka makaranta ya fi ka. Saboda ku bi su a hankali za su gane. Sannan kuma mu ci gaba da yawa junan mu du'a'i, mu ma ba mu iya ba. Ba mu iya ba koya muke. To su kuma yi du'a'i dan abun da muka iya muke son za mu nuna musu, Allah ya gane da su. Allah ya sa su gane ba sharri muke neman su da shi ba, alheri ne muke neman su da shi. A ci gaba da wannan du'a'i. Allah ya taimake mu. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا.
رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.